محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 27 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 5 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin surati Ali Imran, wanda wannan shine majalisinmu na 109 a cikin tafsirin wannan sura, inda za mu ci gaba da tafsirin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Kafin mu shiga tafsiri, akwai rashe-rashe da 'yan uwa da za a yi musu addu'a. Akwai mahaifiyar Injiniya Bashir Adamu Aliyu, wanda ta rasu mako 2 da suka wuce. Allah ya ji kanta, mata rahama, ya gafarta mata. Akwai matar Alhaji Hassan Fanshekara, wanda ita ma ta rasu mako 2 da suka gabata. Allah ya ji kanta, mata rahama. Haka nan akwai iyalin Alhaji Bello Daura, wanda Allah ya mata rasuwa shekaran jiya, aka yi mata sallah a jiya a wannan wuri. Allah ya mata rahama, ya gafarta mata. Haka nan akwai ‘yar uwar shaƙiƙiyar babban limamin wannan masallaci na Uthman ibn Affan, Dr. Aliyu Yunus, wanda ‘yar uwarsa da Allah ya mata rasuwa ranar Laraba da ta gabata, ma Allah ya mata gafara, Allah ya rahamshe ta. Haka nan akwai mahaifin ɗan uwa Jamilu, Jamilu Ya'u, wanda shi ma mako 2 da suka gabata Allah ya masa rasuwa, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Haka nan akwai ya ga ɗan uwa Malam Saifullahi ɗan agaji, da ita ma Allah ya mata rasuwa a makon da ya gabata, Allah ya gafarta mata. Muna addu'a waɗannan mamata namu gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a baya, Allah subhanahu wataala ya kula musu da su. Allah subhanahu wataala ya bawa ƴan uwa da masoya dangana da haƙuri da ladan haƙuri. A marasa lafiyar mu, akwai marasa lafiya da suke buƙatar addu'a. Akwai wani ɗan yaro, ɗalibi na ne sosai, duk inda nake yana nan, baya da lafiya sosai, yana fama. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa. A haka nan akwai babanmu Professor Bello Said, ɗaya daga cikin manyan malamanmu, kuma wanda da shi muka yi aikin fayyataccen bayani. Shi ma baya da lafiya, yana asibiti, sa shi addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne. A duka waɗanda suke marasa lafiya, wanda muka san su da wanda ba mu san su ba, Allah ya ba su lafiya. Mamatan mu kuma gaba ɗaya, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali. Madalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Na'am, kafin mu shiga ci gaba da tafsirin wannan aya, ina ƙara tunatar da mu kwanaki masu alfarma da za mu shiga na goman farko na watan Zulhijja. Waɗannan kwanaki suna daga cikin kwanaki waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore wa wannan al'umma da za ta yi ibada a cikinsu, Allah subhanahu wata'ala ya ninninka musu. Kamar da muka sani, Allah subhanahu wata'ala yana fifita abin da ya halitta cikin halittunsa.
Allah subhanahu wata'ala ya fifita jannatul firdaus a cikin dukkan aljannatai da ya halitta. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita mala'ika Jibrilu da Israfilu da Mika'ilu a cikin mala'iku gaba ɗaya da ya halitta, ya zaɓi waɗannan ya fifita su. Haka nan a cikin halittunsa duka Allah ya fifita muminai, da zanto muminai su ne zaɓaɓɓu a gurin Allah. Daga cikin muminai kuma Allah ya zaɓi annabawa, daga cikin annabawa kuma Allah ya zaɓi manzanni, daga cikin manzanni kuma Allah ya zaɓi ulul azmi minar rusul, daga su kuma Allah ya zaɓi alkhalilaini, sannan daga cikin alkhalilaini Allah ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya fifita shi akan dukkanin halittarsa. Haka nan a cikin kwanakin shekara da watanni Allah ya zaɓi watan Ramadan a cikin sauran watanni 12, ya ba su darajar da bai ba sauran ba. Haka nan a cikin kwanakin sati Allah ya fifita Juma'a, a cikin sa'o'in Juma'a kuma Allah ya fifita sa'ar ƙarshe da cikin Juma'a wacce take kasancewa bayan la'asar. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala haka nan ya fifita cikin kwanaki ya fifita waɗannan kwanaki 10 na farko, wato yini 10 na farko na watan Zulhijja. Idan ana maganar dare, to dararen 10 na ƙarshe na Ramadan suna gaba da dararen 10 na farko na watan Zulhijja. Amma ana maganar yini daga huduwar alfijir zuwa faduwar rana, to yinin da yafi kowanne su ne waɗannan kwanaki 10, kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa bayinsa damammaki da yawa ne da za su samu lada. Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗa wa ɗan adam dama, hanyoyi da dama da zai samu rahamarsa, da zai tsallake fushinsa. Shi yasa duk wanda kaga ya halaka, shi ya ga dama ya halaka. Duk wanda ya tafi wuta, shi ya zaɓe tafi wuta. Amma hanyoyin shiga aljanna da yawa suke. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha kataba al-hasanati was-sayyi'at thumma bayyana dhalika. Allah ya rubuta kyawawan ayyuka, ya rubuta munana, sannan Allah ya bayanin haka. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Nabi ya ce duk wanda ya himmatu, wato ya kulla niyyar zai aikata kyakkyawan aiki, sai bai samu damar aikatawa ba, Nabi ya ce za a rubuta, Allah zai rubuta masa a wajensa cikakkiyar hasana, wato kamar yayi aiki kyakkyawa cikakke, haka Allah zai rubuta masa ladansa. Fa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu indahu 10 hasanatin. Idan kuma ya himmatu zai yi wani aiki kuma ya samu yayi, Allah zai rubuta masa ladan wannan aikin 10, ila 700 dha'fin ila adhafin kathira, ninka masa shi zuwa 700, zuwa ninkin ba ninkin, ninkin ba iyaka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuma ya himmatu zai aikata, wato ya yi ƙudurci niyyar zai aikata mummunan aiki, sai bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Yayi niyyar zai aikata mummuna, tsoron Allah ya sa ya fasa, to Allah zai rubuta masa kyakkyawan lada cikakke, kyakkyawan ladan kyakkyawan aiki cikakke. Idan kuma ya aikata, fa in amilaha katabaha Allahu lahu indahu sayyi'atan wahida. Kaga bai ce sayyi'atan kamila ba, sai sayyi'atan wahida. Wanda kuma yayi niyyar zai aikata mummunan aiki kuma ya aikata, to sai Allah ya rubuta masa wato alhakin zunubin mummunan aiki guda ɗaya. Sai Annabi ya ce wala yahliku ala Allah illa halik. Wanda duk kaga ya halaka tsakaninsa da Ubangiji, to dama halakakke ne. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe ƙofofi da yawa na samun lada. Ka duba salloli da za mu yi guda biyar lokacin da aka zo farlanta su, hadithul Isra, hadithin Malik ibn Sa'sa'a wanda yake cikin sahihaini. A lokacin da aka farlanta salloli 50, Annabi Musa alaihi salam ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koma gurin Ubangiji ya samu sassauci. Haka yi ta komawa har sai da suka dawo salloli biyar. Allah subhanahu wata'ala ƙarshe ya ce amdaitu faridati wa khaffaftu an ibadi, hunna khamsun fil fi'li wa khamsuna fil ajri was thawab. Allah subhanahu wata'ala ya ce na zartar da farillata, sannan na sassauta bayina. Waɗannan salloli guda biyar ne a aikace, amma ladan salloli 50 ne.
Ubangiji ya ninka su 10, shine man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kai sallah biyar amma za a baka ninkin, wannan shine mafi ƙarancin abin da za a ba mutum, ninkin 10. To kuma Ubangiji zai iya ninka shi da yawa. Haka nan idan mutum ya yi azumin watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin hadisin Thawban wanda Imam An-Nasa'i ya rawaito as-Sunan al-Kubra, haka nan Ibn Khuzaimah a cikin littafin sa as-Sahih, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shahru Ramadan bi shahrayn wa sittati ayyamin min Shawwal, shahru Ramadan bi 10 ashhur wa sittati ayyamin min Shawwal bi shahrayn. Kuma duk da ya azumin watan Ramadan daidai yake da ya azumci wata 10 na Ramadan, daidai yake da ya azumci watanni 10, Ramadan 10. Sannan in yayi sitta Shawwal daidai yake da ya azumci watanni 2. Kaga ya samu azumin wata, wato shekara guda cikakkiya. Ubangiji ya ninka masa su gida 10. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa dangane da sadaka, dangane da mutum da zai ɗauki dukiyarsa ya bayar da zakka ko ya bayar da ita sadaka fi sabilillah. Nabi yake cewa sadaqatu tudha'afu 700 dhayf. Sadaqa ana ninka ta zuwa 700. Salul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Haka Ubangiji yake ninninkawa. Ka duba aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Kuma da ya hajji al mabrur ba ya da wani sakamako sai aljanna. To shine kololuwar kuma abin da mutum yake so, abin da kake so ka cimma shine samun yarda Allah, ka samu kuma shiga gidan aljanna. To kuma Allah subhanahu wataala ya sanya aikin hajji yana daga cikin wannan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya kewaye mu da damammaki daban-daban daban-daban, albarka ta ko ina Allah ya kewance wannan al'umma da shi. Saboda haka shi yasa Annabi ya ce wala yahliku ala Allah illa halik, ba wanda zai halaka tsakanin shi da Allah sai halakakki. In dai har aikin kyakkyawan aiki za a ninka maka shi gida 10 zuwa 700 zuwa ninkin ba iyaka, amma duk da haka mutum ya tsinci kansa a gidan wuta, wutar jahannama, kaga wannan halakakki ne, ba kuma abin da za a iya masa wannan. Wani irin kuma sauƙi za a yi masa, wani irin rangwame za a yi masa, wace irin garaɓasa kuma yake so a bashi, in dai ba so yake kawai a bashi je da abin da ya ga dama ba kuma a ce tafi aljanna. Wannan shine kawai ya rage abin da yake so a yi masa. To saboda haka waɗannan kwanaki 10 waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da su, kamar yadda Abdullahi dan Abbas da almajirinsa Mujahid ibn Jabr da Masruq ibn al-Ajda' suke cewa da Allah ya ce wal fajri wa layalin ashr, ce waɗannan darare 10 ce su ne waɗannan kwanaki na farkon Zulhijja, kwanaki 10 na farkon Zulhijja su ne layalin ashir da Allah ya rantsuwa da su. Rantsuwar da Ubangiji ya yi da waɗannan darare yana nuna maka muhimmancinsu, domin Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da babban abu ne mai daraja, ko wanda zake nuna bar kudura ta Ubangiji, take nuna kamalar kudurar Ubangiji, Allah yake rantsuwa da su. To ya rantsuwa da waɗannan darare yana nuna maka, yana jawo hankalinka ne akan darajar su, ya kuma haɗa rantsuwarsu da wasu abubuwa da suke da su ma daraja. Cewa alfajiri aka haɗa rantsuwarsa da alfijir. Alfijir shine lokacin da alfijir yake to lokacin da musulmi yake tashi daga bacci domin yayi sallar asubahi. To a wannan lokaci da zai tashi daga bacci, ransa zai koma jikinsa, wanda da an cire masa ran, an cire ransa, ruhinsa yana rabuwa da gangan jikinsa, ba rabuwa ta mutuwa ba, rabuwa ta bacci. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Saboda Ubangiji ya zare ran lokacin da yake bacci, da ya zarar ya farka to dan ne ya dawo jikinsa. Kaga wannan lokaci lokaci ne da ake dawo da arwah ila al-ajsad. Sannan kuma lokaci ne da ya fi kusa da wannan lokacin da Ubangiji yake saukowa a saman duniya ta kusa, yana bonanzar rahamarsa da gafararsa, yana cewa mai zuwa zai roƙe shi ya bashi. Lokacin asuba yana kusa da wannan lokacin. Sannan kuma lokaci ne da mutane bayan sun yi bacci sun huta za su tashi da nishaɗi. Zaka lokaci ne da wanda yana da daraja. Aka haɗa shi da ash-shaf'i wal watr. Ash-shaf'i shine abin da yake cika, al-watr shine abin da yake mara. Duk wani abu da zaka gani na halitta daga cika sai mara, daga cika sai mara, ba zai taba zama ba ɗaya ba, ba cika ba, ba mara ba.
Saboda haka wannan shafi'i wal watr ishara ce zuwa ga dukkan halittun Ubangiji subhanahu wataala, wanda daga ciki har da shi kansa waɗannan goman na farko, su ma a cikin su akwai alwatr, akwai kuma ash-shafi. Alwatr ranar Arfa, kaga 9 ga wata ce. Ash-shafi ranar layya, ranar Eid, al-Eid al-Kabir, al-yawm al-Hajj al-Akbar, kaga rana ce wacce take cika. Sannan Allah ce wal layli idha yasr, yayin rantsuwa da dare lokacin da yake tafiya. Dare lokaci ne mai daraja, dare lokaci ne da Allah subhanahu wataala a cikin sa yakan bambance mumini da munafiki, domin lokaci ne na tsayuwa a bautawa Allah subhanahu wataala cikin dare, lokacin da babu wanda yake ganin ka sai mahaliccinka. Saboda haka qiyamul layli aiki ne da babu mai yinsa sai mai imani. Munafiki ba zai iya qiyamul layli ba. To dare shine lokaci, wani lokaci da Ubangiji yake tantance tsakanin munafiki da wanda yake yin ibadarsa saboda Allah. Lokaci ne da Allah ya yabi masu yin ibada a cikinsa. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, tadafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Ubangiji subhanahu wataala ya yabi masu yin ibada a cikin dare. To duk waɗannan abubuwa ne masu daraja, sai Allah ya haɗa su da waɗannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja don ya jawo hankalinka kasancewa kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu alfarma. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min al-ayyami al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr, ay ya'ni al-ashr al-awail min Dhul Hijjah. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa babu wasu kwanaki da Allah ya fi son ayyuka na ƙwarai a cikin su kamar kwanakin nan 10 na farko na Zulhijja. Sahabbai suka yi mamaki suka ce ya Rasulullahi, har jihadi shine zirwatu sanamil amri ko? Da bai ce shine kololuwar al'amarin, shine kololuwar addini. Sahabbai suka ce har jihadi? Nabi ya ce walal jihadu fi sabilillah, har kansa jihadin. Sai ce sai dai mutumin da zai fita jihadi da ransa da dukiyarsa bai da ko ɗaya ba. Wato ya fita da dukiyarsa, ya fita da ransa, ya ba da dukiyarsa fi sabilillah, ya fita kuma ya je jihadi duka gaba ɗaya bai dawo da ko guda ɗaya ba. Kaga kenan wanda ya fita jihadi wato da ransa ya dawo da ransa ba zai kai wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanaki 10 ba. Haka nan wanda ya fita jihadi da dukiyarsa ya dawo da dukiyarsa ba zai samu abin nan a wannan ladan ba. Wanda zai samu shine wanda ya haɗa duka waɗannan abubuwa guda biyu ya ba da su fi sabilillah, ransa da dukiyarsa. Kaga shi ladan ba kaɗan ba ne. Annabi ya ce al'amalu salihu fihinna, aiki na ƙwarai, dan ya nuna maka ƙofar yin aikin na ƙwaran a buɗe take. Duk wani abu da sunan shi aikin ƙwarai to ya shiga cikin al'amalu salihu fihinna. Yana daga cikin darajar waɗannan kwanakin go a cikinsa ne aka samu ranar Arfa. Ranar Arfa rana ce da Allah subhanahu wataala yake wa mala'iku alfahari da ita, da cewa ku duba bayina ga su nan sun zo dukkanin sun yi kura, sun yi guzunzum da su, kowa yana neman yarda ta. Saboda haka Allah yana alfahari da bayinsa a lokacin da suka haɗu suke wato shelanta tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Nabi ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Saboda haka ita ce mafi tsadar abin da annabawa suka faɗa, ce kalmar la ilaha illallah, ce kalmar kaɗaita Allah subhanahu wataala, wanda ita ce kuma kalmar da za ta yi ta tashi a wannan ranar a filin Arfa, a ranar da wato ake ganin Iblis a wannan ranar yana shiga kaskancin da bai taɓa shiga irinsa ba. Duk tsawon kwanakin shekara ba lokacin da Iblis yake kaskanci da wulakanci da baƙin ciki irin ranar Arfa, ganin irin yadda Ubangiji subhanahu wataala yake gafarta bayansa, wato dodo dodo ga sunan sun zo suna ta ibada. A cikin wannan ranar ake samu akwai azumin Arfa. Azumin Arfa na wanda bai samu zuwa hajji ba, aka shar'anta masa azumin Arfa, wanda cikin hadisin Sahih Muslim, hadisin Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yukaffiru sanata al-baqi sanata al-madiya wal baqiya.
Yana kankare laifin shekarar da ta wuce da wacce ta yi saura. A wata ruwa, wani lafazin na Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu." Ina kyakkyawan tsammani daga Allah subhanahu wataala, a dalilin azumin Arfa Allah yana kankare mutum laifin shekarar da ta gabata da shekarar da take zuwa. Kaga ashe wata falala ce wacce ke babba ƙwarai da gaske, idan mutum ya ribace ta to zai amfana da ita. A ciki akwai yawmun nahar, shine ranar ta 10, shine yawmul hajj akbar, ranar da yawancin ayyukan hajji suke kasancewa a ciki. Ciki ake jifan jamratul Aqaba, ciki ake aski, a ciki ake ainihin dawafi, tawaful ifada, duk a cikin waɗannan kwanaki, a cikin wannan kwana na 10 ake yin wannan. Sannan masu layya da hadaya a ciki suke yankawa. Masu hadaya, wanda hadaya ta hau kansu ta wajibi ko hadaya ta tadawu'i, a ciki suke yanka. Haka nan masu layya, waɗanda ba su samu zuwa hajji ba suke yanka abin layyarsu, su ma a cikin wannan rana suke fara yankan abin layyarsu. Saboda rana ce da Allah subhanahu wataala ya kira ta yawmal hajjil akbar. A cikin waɗannan kwanaki 10 ne Allah subhanahu wataala ya cika addininsa, ya cika ni'imar da yawa wannan al'umma. Allah ya cika addininsa a cikin wannan ni'imar da ya saukar a cikin wannan ranar, ranar Arfa, rana ta 9. Ni'ima ce da hatta Yahudawa sai da suka yi wa musulmi hasadarta, sai da suka yi musulmi hasadarta. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, wani bai Yahude cikin malaman Yahudawa yake cewa Sayyidina Umar, da mu Yahudawa a cikin mu ne, a cikin Attaura aka saukar da wannan aya, da wannan ayar, da mun riƙi ranar da aka saukar da ita ta zama ranar sallah, ranar Idi. Sayyidina Umar ya tambaye shi wacce aya ce, ya ce ayar da ta ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, aya ta 3 a cikin suratul Ma'ida. Sai na Umar ya ce to wallahi na san sanda aka saukar da ita da inda aka saukar da ita. An saukar da ita ne ranar Arfa, kuma a ranar Juma'a. An saukar da ita ne a Arfa a ranar Juma'a, lokacin Annabi yana tsayuwar Arfa, kuma ranar Juma'a ce. To Arfa idi ce ga waɗanda suke tsayuwa Arfa, wanda suke tsayuwa Arfa, ranar Arfa idi ce a wajensu. Shi yasa ma aka ce ba sai sun yi azumi ba, don ba a yin azumi ranar idi. Sannan ranar Juma'a idi ce ga dukkan musulmi a ko'ina suke a duniya. Kaga a shi ranar idin aka saukar da ita. Don haka ba a buƙatar a ƙirƙiri wata rana ta bikin saukar waɗannan ayoyi, saboda damar rana ce ta idi. Saboda haka Sayyidina Umar ya gaya masa cewa mu daman Allah subhanahu wataala ya zaba mana ranar idin ya saukar mana wannan aya. To kaga aya ce wacce take cike da tattare da manya-manyan ni'imomi da Allah ya yi wa wannan al'umma. Cika addini. Cika addini yana nufin cika kamalar musulmi. Musulmi ya samu kamala, kuma yana nuna kamalar musulunci shi kansa. Aka ce musulunci ya cika, to ya nuna cewa babu addini irinsa. Duk wani addini da Allah ya saukar, an aiko da wani annabin da ya zo ya shafe wancan risalar, ya zo da tashi sabuwa, ba ma banda musulunci. Shi musulunci ya cika, saboda haka babu buƙatar a sake aiko da wani annabi da zai zo ya kawo wani sabon gyara a cikin musulunci, ko ya kawo musulmi wani abu wanda zai kusantar da su da Allah subhanahu wataala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo musu da shi ba. Shi yasa wannan ayar take shelanta cewa mutuwa murs ta mutu a addinin musulunci, bid'a ta mutu a addinin musulunci, murs, babu bid'a a addinin musulunci. Addini ya cika, ya cika cif cif, baya buƙatar ƙarin komai. Saboda haka wannan shela ce Allah subhanahu wataala yake cewa bid'a ta mutu murs a addinin musulunci, babu ita, babu buƙatar ta. Da wannan ne Imam Malik yake hujja cewa duk wanda ya zo da wani abu na bid'a a musulunci kamar bai yarda cewa Allah ya cika addini ba, kamar bai yarda Allah ya cika addini ba. Allah kuma ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, amma shi yana ga akwai inda zai yi ciko a cikin musulunci, akwai wani abu da yake ya ragu, shi zai so cike shi ya kawo shi daga baya, wanda kuma wannan mu mu'mine mun san cewa ba zai yiwu ba. To kuma wannan yana nuna kamalar musulmi su kansu, cewa su kansu musulmi a cikin sauran al'ummomin da suka gabata su suka samu kamala, don addinin su ya cika. Wanda yake riƙe da addini cikakke ba zai zama daidai da wanda addinin sa bai cika ba. To haka Allah ya cika mana addini mu, shi yasa ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata.
Saboda haka dukkan wata ni'imar da ɗan adam yake buƙata zai same ta a cikin addinin musulunci. Duk wani abin da ya fita daga cikin addinin musulunci to ba ni'ima bace ga ɗan adam. Ba zai zama ni'ima ba, ba zai zama maslaha ba ga ɗan adam. To wannan aya ta sauka ne a cikin waɗannan kwanaki, a cikin ɗaya daga cikin waɗannan kwanaki 10, shine ranar Arfa, wanda yake nuna maka falalar ita wannan rana. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah. Allah yana matuƙar son aiki kyakkyawa, kyakkyawan aiki, al'amalu salih, kyakkyawan aiki a cikin waɗannan kwanaki 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance maka aikin da zaka yi ba. Kawai ya bar maka abin a buɗe. Wani zai iya azumi, wani zai iya salloli, qiyamul laili, wani zai iya sadaka, yana da wadata. Kowa yayi abin da zai iya yi na aikin alheri. Ba a takura ka a wani abu guda ɗaya ba. Shi yasa azumtar su kwanakin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai ma taɓa azumtar su ba. Wannan shine nassin hadisin Aisha wanda yake cikin Sahih Muslim. Take cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'iman al-ashara qattu. Kwanakin nan 10 ban taɓa ga Annabi yana azumtar su ba. Akwai hadisi na Ummu Salama a cikin Sunan Abi Dawud, amma yana da rauni. Wannan hadisin ya fi shi inganci. Hadisin Ummu Salama tana cewa yana azumtar kwanaki 9, amma hadisin bai inganta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nuna wa al'ummarsa wasu ayyuka na alkhairi, amma ba lalle ne a ruwaito cewa shi yana yin su ba, dan yakan yi waɗanda suka ma fi su. Allah subhanahu wataala ya cika masa baiwarsa ta ko'ina. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa afdalus siyam shine siyamu Dawud. Siyamu Dawud shine afdalus siyam. Shine mafi falalar azumin nafila. Cewa wani lokaci yayi ta azumi har a ce baya ma shan azumi, wani lokaci kuma yin aji sai a ce cewa ma baya yi. Kamar yake cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sannan cikin waɗannan kwanaki 10 ga wanda zai yi layya, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakhala al-ashr wa arada ahadukum an yudhhiya fala yamassanna min sha'rihi aw basharihi shay'a. Idan waɗannan goman suka shiga, ɗaya daga cikin ku yana son zai yi layya, yayi niyyar zai yi layya, to kada ya taɓa komai daga gashin jikinsa ko daga akaifarsa. Kada ya taɓa komai daga gashin jikinsa ko daga akaifarsa. A wannan ga wanda zai yi layya, wanda ba zai yi layya ba, ba abin bai shafe shi ba, ko wanda yi masa za a yi, kamar mata da mazajensu suke yin yanka, sun yanka gare shi da kuma iyalansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to su abin ba zai shafe su ba, su ba zai shafe su ba. Shi ma kuma sunna ce gare shi. Magana mafi ƙarfi ta malamai shine cewa sunna ce, dan bai yi ba, ba a cewa yayi laifi ko layyarsa ba ta yi ba, layyarsa ta yi, amma kuma ya bar wannan sunnar, bai sami ladanta ba. Da wannan dai dan tunatarwa ce game da su waɗannan kwanaki 10 masu zuwa insha Allah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ayyuka na ƙwarai a cikin su, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana. Allah subhanahu wataala yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlik. Fa bima rahmatin min Allah, to saboda wata rahama ta musamman daga Allah, linta lahum, ka sassauta musu. Walau kunta faddan, da ka kasance mai kaushin mu'amala, ghalizal qalbi, mai ƙasasshiyar zuciya, lam faddu min hawlik, da sun watse sun barka. Fa'fu anhum, da ka kai musu afwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka nemi shawarar su dangane da al'amura. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, idan kuma ka kulla niyya to ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro gare shi. Wannan ayar mun yi fassara ta har zuwa gabar da Allah ya ce shawirhum fil amri, ta ma mun yi fassara ta. Abin da ya rage mun yi ishara zuwa gare shi shine hikimar da ta sa aka ce a nemi shawara. Hikimar cewa dukkan wani al'amari mai muhimmanci da ya shafe ka kai kadai ko ya shafi al'umma, to yana da kyau a yi shi bayan shawara, a nemi shawarar mutumin da yake mai hankali ko mutanen da suke masu hankali, masu amana, masu addini, masu tsoron Allah. Kuma Ubangiji subhanahu wataala da ya ce ka nemi shawara, idan har ka ji wannan kira nashi, wani al'amari ya taso ka tsaya ka nemi shawara, to Allah subhanahu wataala zai datar da kai ga abin da yafi dacewa.
Zai datar da kai ga hanyar da tafi dacewa. A daga cikin hikimomin da suke cikin shawara, musamman ga shugaba, musamman wanda yake shugabanci, ya zanto yana neman shawara, daga cikin hikimomi shine a kawar da mulkin danniya da mulkin kama karya. Kai ya zanto mutum saboda kawai yana jin cewa shine a sama, shine lamba ɗaya, to kuma sai abin da aka ga dama, wato sai abin da ya ga dama shi za a gani, wato duk yadda ya dama haka za a sha. To wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba, wannan ɗabi'a ce fir'auniya. Shine yake da irin wannan ɗabi'a ta sai abin da ya dama, yadda ya dama kuma haka za a sha. Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Ba na nuna muku komai sai abin da na ga shine daidai, kuma hanyar shari'a nake nuna muku. Ka duba Fir'auna, shine zai ce yana nuna musu hanyar shari'a. To wannan istibdad kenan, al-istibdad, abin da yake kashe mulki, yake lalata shugabanci, irin wannan wato mulki na kama karya, mulkin da ba za a saurari ra'ayin kowa ba, ba za a yi shawara da kowa ba, sai dai kawai a riƙa ɗaukan ƙuduri, a dinga fitar da dokoki, a dinga yin wasu abubuwa yadda aka ga dama. Wannan mulki ne da babu inda zai je. Sannan hikima ta biyu, su kansu al'umma a ɗaiɗaikunsu, yayin da ya zanto shugaba duk wani abu in ya taso zai nemi shawararsu, to su ma yana ba su wata karantarwa ne cewa su ma su kasance a haka, duk wani abu nasu zanto suna yin shawara da waɗanda ya dace su yi shawara da su, kuma su ma daga cikinsu duk wanda wata rana ya zama shugaba, to shi ma zai ɗabbaka irin wannan abin da ya gani daga na sama da shi. Sannan abu na uku, neman shawara yana tabbatar da mutum mai tawalu'u ne, ba mutum ne mai jiji da kansa ba, ba mutum ne mai girman kai ba, ba mutum ne mai ujubi ba, wanda yake ganin cewa shi ya fi ƙarfin ya nemi shawarar wani, ko yake ganin cewa babu wanda zai ce da shi abin da yake tunani ba haka ba ne, kuskure ne, ga daidai. To mutumin da yake neman shawara alama ce ta tawalu'u, alama ce ta tawalu'u. Sannan kuma abu na huɗu, akwai zaburar da mutane wajen su tsaya su haɗa kai wajen su yi aikin da shawara ta yanke. Idan ya zanto al'amari an haɗu lokacin da za a ɗauki wani ƙuduri ko za a yanke wani al'amari, an haɗu an yi shawara, ko kuma an yi shawara da waɗanda ya dace a yi shawara da su cikin al'umma, masu hankali, masu ilimi, masu amana, to wannan zai sa sauran al'umma su samu ƙarfin gwiwa wajen su tashi su ga sun ba da haɗin kai cewa wannan abin ya yiwu. Amma idan ya kasance shugaba ko wani mai mulki yana yin gaban kansa, to wannan zai sa damuwa a cikin mutane, mutane kuma ba za su ba shi haɗin kai ba wajen zartar da abin da yake so zai yi a cikinsu. Sannan abu na biyar, duk lokacin da aka ce mutane masu hankali, masu tunani, masu ilimi sun haɗu akan duba wani abu da bincike a kansa, to an fi tsammanin a samu wani ra'ayi wanda yake ya fi zama daidai, yayin da ya zanto ba ƙwaƙwalwar mutum ɗaya ce take aiki ba. To idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, aka haɗa tunani, to an fi samun abin da yake shine daidai. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya fi, wato ya fi sanya tawfiki a cikin irin wannan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi ma'al jama'a, hannun Ubangiji yana tare da jama'a lokacin da ya zanto ba mutum ɗaya ne yake abin da ya ga dama ba. Sannan abu na shida, wato shi a ɗabi'ar ɗan adam in yana son abu, in yana son wani abu, to wani lokaci soyayyar nan takan makantar da idansa, sai ya kasa gano wani aibi da yake cikin abin da yake so, sai ya gani cewa wannan abin da yake so din shine daidai. To amma yayin da ya zauna da wasu aka tattauna, to su kuma za su iya nisar da, wato nusar da shi akan abin da idansa bai kai gare shi ba, saboda soyayyar abin ta rufe masa ido. Sai su nuna masa ai kaza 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 da kake tunani akwai mafsada ta fuska kaza da kaza da kaza da kaza wanda kai baka hararo ta ba. To daga lokacin idan mutum bai so yayi dan Allah ne, bai san gyara ne, to daga lokacin sai ya fahimci eh lalle wannan shawarar da aka gaya masa da wannan abin da aka hango haka yake, sai ya karɓa, sai ya aiki da shi. Kaga da ta hanyar shawara ne akan iya nuna wa abin da mutum ba zai gani da kansa ba. Sannan abu na bakwai, duk sanda aka ce an yi wani abu ta hanyar tattaunawa da shawara da mutanen da suke da ruwa da tsaki, waɗanda dan ce a nemi shawararsu, aka yi shawara akan abu, to za ka ga an samu ƙarancin masu sukan abin. Za a samu ƙarancin masu sukan abin. Saboda me? Saboda ba mutum ɗaya ba ne ya fito da ra'ayin, a ra'ayi ne da waɗanda duk mutane suke ganin kimarsu da darajta su, za ga an samu a taimako wajen rashin samun soke-soke ga wannan al'amari. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka ƙulla niyya, niyyarka ta ƙarfafa akan abin da aka yi shawara a kansa, to ka dogara ga Allah. Wato bayan an kawo abu a gaban kwamitin shawara, majalisar shawara, an tattauna, an zaɓi abin da ake ganin shine ya kamata a yi, kai a matsayinka na shugaba ka gamsu, to kada ka tsaya kuma kana wani kai kawo, kana raba kafa, kana ɗan ja da baya. A'a, da zarar shawara ta riga ta ƙullu akan wannan al'amari, to kawai wuce gaba gadi ka zartar da wannan abu. Wannan shine abin da ake nufi da fa'iza azamta fatawakkal ala Allah, musamman al'amarin da ya shafi shugabanci, musamman shugabanci na al'umma, abin da ya shafi shugabanci na rundunar yaƙi, abin da ya shafi yaƙi, aka ce ga wani abu ya taso da ya shafi tsaro ko ya shafi yaƙi, ana tsaka da yaƙi, to duk abin da aka tattauna aka ga shine maslaha, to kar shugaba ya tsaya na jan kafa, kar shugaba ya tsaya na tafiyar hawainiya, ko yana kai komo, yana taraddudi, yana tababa yayi ko kai yayi. A'a, wannan yana nuna rauni. Duk shugaban da ya zanto bayan an zauna an tattauna an fita da wani ra'ayi ɗaya, kuma ya zauna yana kai komo wajen ya zartar ko kai ya zartar, to alama ce ta rauninsa, alama ce ta rauni. Abubuwa guda biyu ɗin nan a harkar shawara suna nuna rauni. Abu na farko shine wannan, ya zanto mutum shugaba an gama zama an tattauna, masu faɗa aji, masu ruwa da tsaki, masu hankali, masu ilimi, masu amana, masu addini sun ga cewa abin nan haka ya dace a yi, amma ya tsaya yana ɗaga ƙafa, yana tafiyar hawainiya, yana yi yana ja da baya, ya leƙo ya koma, to alama ce ta mai rauni ne, shugaba ne mai rauni. Sannan abu na biyu shine al-israfu fi shura, mutumin da zai zauna da waɗanda duk ya dace ya shawara da su, ya zauna bayan ya gama shawara, an gama yanke abu cewa ga abin da ake ganin shi ya zama maslaha, sai kuma ya ƙara nemo wasu wani rukunin kuma ya zauna da su ya ce su ba shi shawara, su ba shi shawara, ya sake neman wasu. To duk mutumin da ya fiye neman shawara nan da can nan da can, alama ce ta mai rauni ne, tunaninsa baya ja, ƙwaƙwalwarsa ba ta ja. Wannan shine ake cewa al-israf fi shura a ilmul idara, wato almubazzaranci wajen shawara, neman shawara. Ko san komai ana almubazzaranci, to a neman shawara ma akwai almubazziri. To shine wanda ya taba wannan, ya yi shawara da wannan, ya shawara da wancan, ya shawara da wancan, har ya ma rasa wanda zai kama. To wannan alama ce ta rauni. Kamata idan har lokacin da za ka yi shawara ɗin, ka yi shawara da waɗanda ya dace ka yi shawara da su, waɗanda suka san abin da kake so a baka shawara a kai, sun san shi, ko mutane ne masu amana, masu nasiha, masu addini, masu hankali, wataƙila suna da tajriba, suna da gogewa a rayuwa, suka baka shawara. To shine fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. Ko wani ya zo ya lallabo ta gefe guda ya sake kawo maka wata shawara, ka banke shi, ka ci gaba da abin da ka kakka saurare shi, kakka saurare shi. Ko da wani zai lallabo ya nemi sauke ka da kan abin da kuka tattauna, to in kai shugaba ne wanda kake da ƙarfi, to ba za ka saurare shi ba, ba ka saurare shi ba. Shine ma'anar fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. Me mulahazar quwwatul azima yadda ta kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a kissar wannan yaƙin da muke karatu a kansa, yaƙin Uhud, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna da sahabbansa, ya ce su bashi shawara, ga dai dandazan kafirai nan sun nufo Madina, wansu da kwarkwatarsu a yawa da yawan makami ba a magana, ba mu ƙarana tsakaninsu da musulmi, haka me za a yi? Kamar yadda muka yi faɗa a karatukan baya, aka samu rarrabuwar ra'ayi, aka samu dattawa daga cikin almuhajirin wal ansar, har da ma shugaban munafukai Ubay ibn Salul, suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sai ya fita yaƙin nan ba, a yaƙin sunkuru, yaƙin cikin gida, su tsaya su kare kansu amma a cikin Madina, ba sai sun fita an yi gaba da gaba ba. Wannan shine ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma ya gaya musu yayi mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yayi mafarkin wata saniya an yanka ta, yayi mafarkin tsinin takobinsa Ya dakushe, ya yi mafarki gashi nan a cikin wani silke mai ƙarfi wanda ya lulluɓe shi, kuma ya fassara wannan saniya da aka yanka cewa wasu daga cikin sahabbansa ne za a kashe. Sannan ya fassara wannan wato maka abin nan takobinsa da tsininsa ya dakushe akan cewa wani daga cikin ahli baitihi shi ma zai taɓo a wannan yaƙin, wanda shine Hamza. Da ƙarshe bayan abin ya faru, fassarar ta tabbata, aka kashe wasu sahabbai kusan mutum 70, aka kashe Hamza wanda shine baffansa. Sannan kuma dir'un hasila din ita ce Madina. Haka annabi ya fassara musu mafarkin. Bayan duk wannan aka zauna, ga ra'ayinsa, ga kuma wani abu da yake da shi da Allah subhanahu wataala ya nuna masa a mafarki, da mafarkin annaba gaskiya ne. Amma da shawara ta rinjaya akan cewa a fita a yi gaba da gaba, annabi ya shiga ya sako silkensa da kayan kwalkwalinsa na yaƙi, ya ɗauko makaminsa ya ratayo ya fito. Sai ya zama na waɗanda suka ba da shawarar cewa a fita a yi gaba da gaba, su ma abin sai ɗan dame su, sai suke ganin cewa kai, akwai yiwuwar fa sun takura wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, tun da shi ga abin da yake so. Saboda haka su dawo su janye ra'ayinsu, su dawo su janye shawarar su. Kaga kenan an samu consensus ko? Saboda haka an samu gaba ɗaya yanzu da lokacin consensus ko? To saboda haka sai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakata, suka ce ya Rasulullahi, ta yiwu mun matsa maka tun daga abin da kai kake so kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina, ma yanbaghi li nabiyyin idza labisa la'matahu an yada'aha hatta yahkum Allah bainahu wa bain aduwwihi. Nabi ya faɗi wannan magana tashi mashhuriya, ta ba ta yadda za a yi, bai dace ga wani annabi da zai shiga ya shi shigar yaƙi sannan daga baya zo ya cire shigarsa har sai Allah ya yi hukunci tsakaninsa da maƙiyansa. Saboda annabi ya ce a tafi. Wannan shine ma'anar fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda haka duk sanda shawara ta kaya akan wani al'amari, to a shugaba na ƙwarai ba zai zauna kuma yana tuntuɓar wani ba, ko wasu daga baya su zo su warware wannan shawara. Sannan Allah ya ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle Allah yana son masu dogaro. Allah yana son masu dogaro gare shi. Wannan dan Ubangiji subhanahu wataala ya jawo hankalin muminai kan cewa kyakkyawan tunani, kyakkyawar shawara, kyakkyawan shiri ba fa shine cin nasara ba. Kada ka zaci cewa da aka ce ka yi shawara, ka yi shiri, ka yi tunani, ka zaci cewa wannan kaɗai shi zai baka nasara cikin abin da ka sa a gaba. A'a, sai ka haɗa da dogaro ga Allah, sai ka haɗa da neman taimakon Allah subhanahu wataala, sai ka nemi taimakon Ubangiji, domin dukkan asbab da ka sani la tastaqillu bi shay, babu wani sabab da a karan kansa zai iya maka wani abu ba tare da Allah ya yarda ba, sai da izinin Allah, sai da yardarsa. Domin kana iya samun dukkanin asbab su cika, dukkanin sharuɗa na ka samu abu su cika, amma daga baya Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe ka da wasu mawani, wasu matsaloli daga waje wanda za su taho su kuma su hana samuwar wannan abu. Ashe kaga kana buƙatar ci gaba da neman taimakon Allah subhanahu wataala da roƙonsa akan cewa bayan kayi iya naka a matsayinka na ɗan adam, ka shirya, ka yi shawara, ka yi tunani, ka ga wannan abu shine, to sai kuma ka nemi Allah, kai kuma ka dafa mun, ka taimaka mun, ka shige mun gaba, ka bani nasara. To wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake nuna mana. Cikin nan yana nuna mana cewa tawakkali baya nufin ka aje komai ka ce kai ka dogara ga Allah, baka tunanin hanyoyin samun nasara, baka shawara da kowa, baka shirya komai, ka ce ai ka dogara ga Allah. Wannan ba dogara ga Allah ba ne. In ka kula, duk sai da Ubangiji ya faɗa mana har da batun shawara da tattauna da waye da shiri da komai, sannan sai aka yi maganar tawakkali. Ashe tawakkali baya nufin cewa ba za ka shirya ba, baya nufin cewa ba za ka nemi shawara ba, baya nufin cewa ba za ka bincika ka ga wasu hanyoyi ne ya kamata ka bi don cimma nasarar ka ba. A'a, tawakkali shine waɗannan asbab ɗin ka riƙe su, amma kada ka sa zuciyarka a kansu. Kada ka riƙa jin cewa waɗannan asbab ɗin kaɗai sun ishe ka sa su baka nasara. Kaga cewa kana da ƙarfi, ko kana da ƙarfi, ko kana da jama'a, ko kana da kaza, ko kana da kaza, zaka dole ka yi nasara. A'a, Wannan ba haka ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala a gaba ya ci gaba da cewa in yansurkumullahu.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. In Allah ya ba ku nasara, to ba wanda ya isa rinjaye ku. Wa in yakhzulkum, idan kuma ya tabar da ku, ya watsar da ku, faman dhal ladhi yansurukum min ba'di, to wane ne zai ba ku nasara bayan sa? Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah kadai mu'minai su dogara. Wannan ci gaba ne da waccan magana ta inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Lace Allah yana son masu dogaro ga Allah, su ne waɗanda ba sa wato raja'a akan ƙarfinsu, dabararsu, iyawarsu, tunaninsu, iliminsu, ba sa raja'a akan wannan. Duk da cewa waɗannan abubuwa ana buƙatar su, amma ba sa raja'a akan wannan, su ɗauka cewa daga wannan abu sun ya samu to sakamakon da suke buƙata zai samu. A'a, suna koyar mai da neman taimakon su ne gurin Allah. Shi kuma Allah shine mai ba da nasara. In ya riga ya ba da nasarar, to babu kuma wanda zai rinjaye. Shine ya ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan ya ba ku nasara, to fa babu wanda ya isa ya rinjaye akan ku. Duk irin abin da ko zai mallaka na ƙarfi, na yawa, na tanadi, na dabara, na goyon bayan wasu, duk irin abin da zai tanada, in har Allah ya so ka da nasara, to ba wanda ya isa ya kwaci wannan nasara daga hannunka. Waman nasru illa min indillah, waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Wannan ayat ta gabata a baya. Wato nasara ba daga kowa yake zuwa ba sai daga Allah, shine gagara ba ɗau, kuma shine mai hikima a cikin lamarinsa. Saboda ka riƙe asbab, ka dogara ga Allah, ka yarda cewa kuma nasara daga Allah take. In ka ga bai baka ba, to daman bai yi niyyar baka ba, ba kuma wanda ya isa ya baka. Amma in ya baka kuma, to ba kuma wanda ya isa ya ƙwace ta daga hannunka. Saboda haka kakka yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙyale ka da dabararka. Kakka yadda daidai da kiftawar ido, kamar yadda Annabi cikin addu'a sai ce wala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka bar ni da kaina daidai da kiftawar ido ya Ubangiji. In ya barka da kanka da dabararka da iyawarka da ƙwarewarka da gwanintarka da magoya bayanka, to zaka zo ka yi da na sani kuma zaka hallaka, ba ta inda zaka samu nasara. Domin shi Ubangiji shine wanda zai ba da nasara, in ya hana to babu wanda ya isa ya ba da ita. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum min dunir yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Allah ya ce wane rinduna kuke da ita, wace rinduna ce kuke da ita da za ta ba ku nasara ba Allah mai rahama ba? Kuna da wata rinduna da take da ƙarfin da za ta iya ba ku nasara ba Allah ba? Wannan shi zai nuna maka ɗan adam idan ya manta da Allah to shine sai shiga cikin ruɗi. Shi yasa ci inal kafiruna illa fi ghurur. Aikin ne na kafirci, mutum ya riƙa rudar kansa da ƙarfinsa da jama'arsa da ƙwarewarsa da dabararsa da kuɗinsa da waye da waye. Wannan ruɗi ne na shaidan. Duk abin da za ka yi ka nemi taimakon Allah. Kowane irin ƙarfi Allah ya baka, kakka manta da neman taimakonsa. Kada kuma ka sa wa zuciyarka cewa ƙarfinka ya ishe ka, ko iliminka ya ishe ka, ko magoya bayanka sun ishe ka, ko kai ka gama shiri tsaf, saboda haka kawai ranar nasara kake jira. A'a, in kana da hankali, shedan bai ruɗe ka ba, to ka sani cewa nasarar a hannun Allah take, sakamakon daga Allah yake. Shi yasa ya ce wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Al asbab duka la tastaqillu bil hukmi bi dhatiha. Al asbab, ba wani sakamako da sababi, sanadi, sila da yake haifarwa sai haɗu da wasu abubuwa, sai ya haɗu da wasu abubuwa da za su taimaka masa. Dan ka mallaki iri kawai shikenan ba za ka tashi ku ka ga cewa gonarka ta yi kyau, ka samu abin da kake buƙata ba.
Irin nan kana buƙatar ƙasa mai kyau, kana buƙatar ruwa, sannan kuma kana buƙatar intifa'ul mawani, abubuwan da za su jawo ma wannan shukar taka matsala. Kana buƙatar kaga cewa babu su, kana buƙatar kaga ƙwari ba su cinye, ba su sami shukar nan taka sun cinye ta ba. Kana buƙatar ka raba shukar nan taka daga fari da tsuntsaye da sauransu. Sannan da ɗaukewar ruwan kansa. Waɗannan duka a mawane ne da za su iya zuwa kuma bayan ka samu irin ka shuka shi, wani abin kuma daga waje zo lalata shuka. Saboda haka asbab la yastaqillu bi dhatihi, shi kadai ba zai iya baka abin da kake so ba. Sannan kuma bugu da ƙari, duka waɗannan abubuwa in sun samu sai da izinin Allah. Idan Allah bai ga dama ba, sai abin ka gama duka ɗaukan matakan da ya kamata ka ɗauka. Kana da gona mai kyau, kana da iri mai kyau, kana da taki mai kyau, kuma ka yi kyakkyawan noma, amma kuma da ƙarshe a samu tangarɗa. Da Allah zai iya wannan. Yadda kaga an jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, ga ta an rura ta tana ci ga dangadan ganga-ganga, aka jefa shi a cikin ba fito lafiya. Annabi Musa alaihi salam ya tsakiyar teku ya tsallaka bai nitse ba. Waɗannan abubuwa ne waɗanda a ɗabi'a duka ba haka suke yi ba. Duk wanda aka jefa shi wuta sai da ya kwaso tokarsa. Irin wannan wutar da aka haɗa ganga-ganga sai dai a kwaso tokarsa, amma shi ya fito lafiyarsa ɗau, yana kakkaɓe jikinsa, ba abin da ya same shi. Annabi Musa haka ya biya wuce ta tsakiyar Bahar Maliya, babu abin da ruwa bai cinye shi ba. To wannan duka yana nuna maka cewa shi sabab Ubangiji ya sanya shi don ya zanto ka an bautar da kai, amma ba wai dan ka zama bawan sabab ɗin ba, ka ɗauka cewa sabab ɗin zai iya yi maka. Allah ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah kadai mu'minai su dogara. Wannan yana nuna maka cewa imani shi ke sa a dogara ga Allah. Mutum mai imani shi ke dogara ga Allah, kuma gwargwadon imaninsa gwargwadon yadda zai dogara ga Allah. Idan imaninsa yana da ƙarfi, yana da yawa, dogaransa ga Allah ya yawa. Idan imaninsa yana da rauni ko yana da ƙarancin imani, dogaransa ga Allah ma zai yi ƙaranci. Shi yasa Allah ya sifanta masu dogaran ya kira su da almu'minun, ya ce wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, dan ya nuna maka al-iman lahu athar fi tawakkul. Duk mutumin da ka gan shi yana da dogaro ga Allah, to yana da imani a zuciyarsa, kuma gwargwadon ƙarfin imaninsa gwargwadon ƙarfin dogaransa ga Allah subhanahu wataala. Sannan Ubangiji subhanahu wataala sai ya kawo matan maganar gululu, shine ha'inci. Shine ha'inci, ba maganar yaƙi ake ba. A cikin yaƙin nan ana samun ganima, wannan ganiman ma ce har ta sa wasu suka bar inda aka ce su tsaya suka je kwasar ganima. Daga baya abin da ya faru ya faru, sai Allah ya shigo da maganar gululu, shine satar, wato ha'inci, ke cin amana dukiyar da take ta al'umma ce, ba ta mutum ɗaya ba. Wani ya ci amanar wannan dukiya, ya saci wani abu ko mun kankantarsa, sunansa gululu. Wannan shine za mu yi magana a kansa insha Allah a zama na gaba bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.